Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin daga kasuwanninmu wanda ke zuwa muku daga nan Dala 360 tashar albarka. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa, zan kasance da ku a cikin shirin inda a yau za mu shiga kasuwar Sharaɗa domin jin farashin kayayyaki yadda suke. Bari mu fara da kasuwar 'yan kaji domin jin ya yanayin farashin kaji yake. Nan ne mun zo ɓangaren 'yan yanka kenan, ga ɗaya daga cikin shugabannin 'yan yankan. Ya sunan malamin?
Sunana Aminu Hassan Sharaɗa.
To Malam Aminu, ga shi dai mun ga shi mun shigo mun ga yanayi ya canza a ɓangaren 'yan yanka, ya yanayin farashin yanka yake a da da yanzu?
Eh to gaskiya yanzu ya canja sakamakon canjin rayuwa da aka samu.
Na'am.
Da ana yi ₦50, aka dawo hankali 100, aka dawo har 150, har 200 yanzu.
Na'am. Na'am.
Ya danganta dai da gwargwadon girman kazar, yadda muka ga farashin ta mu ma sai muka yi farashin haka.
Na'am.
Sabida canjawar rayuwa yadda ake fama, in ka ce za ka yi ma yadda kake yi kai a kankin kanka, abin da kake siya a gidanka ko muhallinka da sauranka ba zai ishe ka ba.
Na'am. Yanzu babban kuɗin kaza na ƙarshe nawa ne kenan wajen yanka?
Na siyarwa ko na yanka?
Na yankawa.
Babba Eh, 200 ne.
200 ne shine ƙarshen kuɗin da ƙaramin kuɗi kuma fa?
Shine Ƙaramin kuɗi ₦100 ne.
To shi kenan.
Yawwa.
To muna godiya. Samu wani bawan Allah inda zai sanar da mu da farashin kaza nawa yake, amma yanzu kuma ya canza ko bai canza ba. Ya sunan malamin?
Eh, sunana Muktar Yahuza.
To Malam Muktar, ya yanayin farashin kaji yake a yanzu?
Eh, gaskiya yanzu farashi ya sauya sosai.
Na'am.
Sakamakon yanayin rayuwa, abubuwa sun yi tsada, jaririya ta yi tsada, dusa ta yi tsada.
Na'am, a da kaza tana kaiwa nawa, yanzu kuma tana kaiwa nawa?
Magunguna. Eh, gaskiya a da kaza ba ta wuce 1,500 zuwa 2,000.
Na'am.
Amma yanzu farashi ya sauya, suna kaiwa 4,000, 4,500.
Na'am.
Har sama da haka ana samu.
To misali a yanzu a cikin ɓangaren 'yan kaji, su ma mayanka farashin nasu ya canza ko kuma dai farashin nasu a yadda yake da haka yake?
Eh, gaskiya su ma farashin nasu ya sauya.
Na'am. A da suna yanka shi kamar nawa, yanzu kuma suna yanka shi nawa?
Da suna yankawa ₦50, 30, amma yanzu farashi ya sauya, 100, 200 suke yin aiki. Sakamakon leda ta yi tsada, su ma ga makamashi wanda suke siya suna dafa ruwan zafi, duk komai ya riga ya sauya.
To masha Allah, muna godiya. Kuna kasancewa da Dala 360 tashar albarka a cikin shirin daga kasuwanninmu. Za ku iya bibiya suke. Mun yi kicibis da wani bawan Allah mai suna Abba. Malam Abba, barka da zuwa da.
Yawa, salamu alaikum.
To Malam Abba, duba da yanayin tsadar kayan miya da ake fama da shi a da, kayan miya da yanzu, ya yanayin farashin su yake?
To a gaskiya dai kayan miya a da mun shiga cikin yanayi mai tsada, amma yanzu alhamdulillah cikin yardar Ubangiji an samu afuwa sosai.
Na'am.
Tunda kusan duk abin da ake sayar da shi 130,000 da 40 zuwa da 60 ma yanzu baya wuce 60,000, 70.
Na'am. Na'am, a da albasa tana kaiwa kamar nawa?
To a da wannan ɗaurin babu ita ma mai kyan mai laushi, amma yanzu gashi alhamdulillah cikin laɗifin Ubangiji an same ta.
Na'am.
Ɗaurin baya fin 3,000, 2,500.
Na'am, attarugu fa?
Attarugu yanzu buhunsa gabaki ɗaya baya tsadarsa 80,000, 83.
Na'am.
Shi kuma tumatir da ana sayar da shi 140,000, yanzu kuma ka ga da har 45,000.
Kwando ɗaya kenan ko?
Eh, kwando ɗaya.
To shi kuma tattasai fa?
Tattasai shi ne mai tsada yanzu, tunda har yanzu nan yana kaiwa 110, 120.
Na'am.
Yawwa.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
To masu kallon mu, mun dawo yanzu kuma ɓangaren 'yan nama, za mu ji shi kuma farashin nama ya yake. Ya sunan malamin?
Sunana Usman Alkasi.
To Malam Usman, ya farashin nama ya yake kilo ɗaya a da kuma da yanzu?
A kilon nama abin da muke sayar da shi a da ₦4,500 zuwa ₦4,000. Amma saboda yanayin tsadar kayayyaki yanzu muke sayar da shi ₦5,000.
Yanzu farashin kilo ɗaya kenan yana kaiwa 5,000?
Eh, yanzu Farashin kilo ɗaya kenan abin da muke sayar da shi 5,000.
Dawowa yanzu kuma mun dawo ɓangaren 'yan hatsi. Za mu ji nawa ne farashin dawa, wake, shinkafa, masara, alkama, inda za mu ji daga bakin mai siyarwa. Yaya sunan malamin?
Sunana Rabi'u Muhammad.
To Malam Rabi'u, yaya farashin kayayyaki yake a yanzu?
Eh to, farashin kayan abinci wani ya sauka, wani ya hau, wani kuma yana nan inda yake.
Na'am, kamar yanzu dawa tana kaiwa farashin nawa kenan a da da yanzu?
Dawa yanzu ana sayar da ita 2,400 da 300 ma duk ana iya siyarwa.
Na'am, a da kuma farashinta ya kai nawa?
Ana sayar da ita ₦2,500.
Yanzu masara kenan ita kuma nawa ne farashinta?
Masara da dawa duk farashin su ɗaya.
Wake fa?
Wake ana sayar da shi ₦5,500, 5,000, jama kuma ana sayar da shi 6,000.
Na'am, alkama kuma fa?
Alkama ana sayar da ita a yanzu naira 2,800.
To yanzu farashinsa da na da da na yanzu an samu canji ko ba a samu ba a ɗan kwanakin bayan nan matsalar da aka shiga?
Eh, matsalar da aka shiga yanzu ɓangaren masara da dawa an ɗan samu sauƙi.
Na'am.
Amma shinkafa da wake su ƙaruwa ma suka yi da alkama.
To fa, to muna godiya ƙwarai da gaske.
To masha Allah.
Na'am. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin daga kasuwanninmu. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kan shirye-shiryenmu da kuma labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. A madadin ɗaukacin ma'aikata na Dala 360, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.